أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى الفرج. تقرير برهان الإمكان. تقرير برهان الإمكان. Wato zai sharhi akan wannan burhan ɗin, wato kaman kulasa tunda mun yi magana akan shi na shi wannan burhani ɗin na uku na burhanul imkan. Yanzu bai bare ya takaririn shi kamar a wasu a ce bari mu karkare magana akan shi. Samatu Sheikh yake cewa ilahuna tammatil muqaddimat, ya ce zuwa wannan bayanin da muka kawo yanzu duk wata muqaddima ta cika, ta kammala. Wacce muqaddima? Yace allati yabtani alaiha burhanul imkan, wacce a kanta ne wannan burhanul imkan din yake ɗoruwa. Akan wannan muqaddimat ɗin ne aka gina me? Aka gina burhanul imkan. Wato duk muqaddimomin da aka gina su to akan ta ne suke, sun cika. Wa ilaika nafsul burhan. Da haka yanzu zai kulasan me? Zai talkis, ya ce yanzu ga nafsin, ga gundarin burhani din, dalili din ko hujja din. La shakka anna safhatal wujud, ya ce babu kokonto, tabbas lallai safhatul wujud, wannan doran ƙasar, doran duniya shine safhatul wujud, inda samuwa take, inda Allah ya halittu, shi ake cewa me? Safhatul wujud. Wannan safhatul wujud din babu wanda yake da shakku akan cewa mali'atun bil mawju'atil imkaniya, a cike yake, mali'a fal yake da me? Mawjudat, samammun abubuwa wanda dukkanin su mumkinat ne, su ne al mawjudatil imkaniya, abubuwan da yake samu su mumkinci, kamar yadda muka kasama taksimatul wujud. To wannan safatul wujud din cike yake da me? Mawjudat, kuma mawjudat din mumkinai, shine mali'atun bil mawjudatil imkaniya. Me dalili akan haka? Yace bi dalili annaha, saboda dalilin kasancewa ita wannan safatul wujud din tujad wa tan'adim, tana samuwa, tujad wa tan'adim, kuma tana rashi, ana rasa ta. Domin dama shine me? Shine siffa mukhassasa na duk abin da yake mumkin ne, za a iya samun shi, za kuma me? Za a iya rasa shi. Sai ce tujad wa tan'adim wa tahdus, tana faruwa, a ce yanzu ta fara ga farkonta, hudus, wa tafni, kuma tana karewa, wato tana da kuma lokacin za a ce ta yi fana'i, yanzu babu ita. Wa yatra alaiha tabaddul wa taghyir, sannan tabaddul canji ko tagayyur ko sauyi dukkaninsu ya tsara alaiha, yana hawa kanta, wato canji yana samunta, sauyi ma yana me? Yana samunta. Wanda dama duka siffofi ne na me? Na mumkin. Yace ila gairi zalika min alhalat, da wasu waɗannan na daga haloli, allati hiya ayatul imkan, waɗanda su ne alamomi na mumkin. Ayatul imkan su ne alamomi na me? Na imkan. In aka ce wannan abun mumkin ne, su ne sifofin zai iya samu akwai shi, zai iya rasa shi, sannan hadis ne, sannan yana fana'i, sannan tabaddul wa tagayyur, dukkanin suna me? Suna samun shi. Wannan ayatul imkan kenan, alamatul imkan. Wasimatul iftiqar, kuma su ne siffofi na me? Na iftiqar, wanda yake rashi. Kuma dama shi ma siffar iftiqar rashi ne na me? Siffa ce ta mumkin. Sanda zai samu wannan siffofin in ya zama to mawjud, sanda zai rasa su muftaqir kenan, sanda ya me? Ya in idami, ya zama to babu shi. Ya ce wa amru wujudaha, al'amarin samuwarta, la yaklu anil furud taliya, samuwar wannan safhatul wujud din to bai fita daga cikin fardodin nan masu zuwa, iftiradat din da za a yi kaddarawa.
Baya fita daga cikin waɗannan da za mu kawo yanzu. Samuwar safhatul wujud bai fita daga cikin wannan takadirat ɗin. Fardi na farko, wato takadiri na farko, shine mu ce la illatu liwujudiha. Ita wannan duniyar babu sababin samuwarta. Shine fardi na farko da mutum hankali zai iya me zai iya sawara. Mu ce ba ta da me, ba ta da illal wujud, ba ta da sababin wujud, babu wani abu wanda shine ya samar da duniya. Samahatu shage cewa haza batilun, wannan kuma ba abu ne ɓatacce, mun riga mun magana shi. Bi hukmil muqaddimatu thaniya, da hukuncin muqaddima ta biyu, wacce ita ce me muka ce kullu mumkinun yahtaju ila illatin. Duk abin da yake mumkin ne lalle yana da buƙatuwar me? Illa. To tunda ya saba da wannan ƙa'ida ta biyu, kaga shi ya butlanin shi ya tabbata. Da haka babu wannan fardin na farko ya zo maskot, an yi iskaɗin sa cewar la illatu liwujudiha. Faradi na biyu, takadiri na biyu shine me? Al-ba'du minha illatun li ba'din akar wa bil aks. Wani sashe daga ita duniyar shine illan ɗaya sashen, sannan shi ma ɗaya sashen shine mai illar ɗaya sashe ɗin, wa bil aks kenan. A ce rabinta shine illan mai ɗaya rabin, shi ma ɗaya rabin shine illarsa shine mai ɗaya rabin ɗin. Ya ce wa huwa muhalun, wannan shi ma muhal ne, mustahil ne, ba zai taɓa yiwa ba. Saboda me? Bi muqtadal muqaddimatu thalitha, saboda abin da muqaddima ta uku take hukuntawa. Na me? Butlanu daur. Mun yi magana akan daur, muka ce ad-daur batilun, mun yi bayanin sura yadda ya zamanto batil. To wannan ya zamanto daur kenan. In ka ce wani ɓangaren ta ne illar samuwar ɗaya ɓangaren, to shi wannan ɓangaren fa sai mu ce shi ma ɗaya ɓangaren ya zama daur, wa daur batil. Da haka faradi na biyu shi ma me ya faɗi. Na uku, ba'duha ma'lul li ba'din akar, mu ce wani ɓangaren ta shine illan ɗaya ɓangaren wani ɓangaren, wa zalikal ba'd, shi ma ɗaya ɓangaren ma'lulin li akar, shine ɓangaren illar ɗaya wani ɓangare ɗin, min gairi an yantahi, ba tare da ƙure ko tikewa ba, ila illatin laysat bi ma'lul, zuwa ga wata illa wacce ita ba ma'luliya bace ba. Shine tasalsul. Wannan juz'in shi ya haifar da wannan juz'in, shi wannan juz'in ya haifar da wannan, wannan haka za a ce a ta tafiya ba tare da an kai tikewa an ƙare zuwa ga wani illar da ita ba ma'aluliya bace ba. Ya ce wa huwa mumtani'un, wannan shi ma ba zai yiwu ba, bi muqtadal muqaddimatu rabi'a, saboda abin da muqaddima ta huɗu take hukuntawa. Shine mai muqaddima ta huɗu, istihalatu tasalsul. Kalli wannan islahin guda biyu. A na biyu da ya ce a wajen daur sai ce wa huwa muhalun, an gani? Amma nan da ya zo wajen tasalsul sai ya ce mai wa huwa mumtani'u. Me yasa nan bai ce mumtani'un ba, ko kuma nan ya ce shi ma muhal? Me bambanci?
Saboda kamar yadda muka yi bayanin tasalsul, idan ya zama bai kare ga wata illa da ita ba ma'aluliya ba ce, to wannan zai iya zama ya haƙaƙu. Kamar yadda muka buga misali da cewa wane shi ya haifi wane, wane shi ya haifi wane, har a tike zuwa ga Annabi Adam alaihi salam. Daga nan kuma an je wurin Annabi Adam ya tsallaka a tafi wurin Ubangiji. To idan haka ne, kaga tasalsul ya haƙaƙu a nan, ko? Tasalsul ya haƙaƙu a nan, amma ya ƙare zuwa ga wata illa wacce ita ba ma'aluliya ba ce. Amma shi ko nan da ya ce muhal addaur, saboda shi ba zai taɓa yiwuwa ba ne. Alif ya haifi ba, ba ta haifi.
Eh, ahsan. A daur shi mustahil ne, har abada ba zai taɓa faruwa ba. Shi sa bai amfani da imtina ba, Sai amfani da mai muhal.
Muhal.
Amma tasalsul zai iya faruwa, sai dai mumtani, hankali ya kore faruwar tashi. Wato faruwar hakan hankali yana ƙi, ya kore haka. Amma za a iya samun wani abu mutasalsil ya tafi tsawon zamani ya tafiya. So shi tasalsul ba mustahil ba ne ba, amma mumtani'un, shi sai amfani da wannan ibara din santu. Wannan shine fardi mai na uku, shi ma masqut, shi ma ya faɗi. Sai fardi na huɗu, ya ce wara'u tilkal mawjudat, mu ce bayan waɗannan mawjudat ɗin da suke cikin safhatul wujud al-imkaniya, illatun, mu ce akwai wata illa, wani sababi wanda shi wannan illar laysat bi ma'alula, ita ba ma'aluliya bace ba, wato ita ba samammiya bace ba. Bal yakun wajibul wujud li zati, illan nan ta zamanto ita wajibi ce a samu wata samuwar ta kuma a zatinta. Sai ce wa huwal matlub, kuma shine abin da muke nema, abin da muke so mu tabbata. Duk tunanin da zaka yi wurin samuwar duniya, ɗayan hudun nan ne, babu na biyar. A cikin hudun nan kuma duka batattu ne, mun faɗi fuskokin wajen bulanin su. Fuska ɗaya ce tabbatacciyar ce, wannan ta ƙarshe mai da cewa akwai wata illa wara'u kullil mawjudat, wacce ita kuma ba ma'aluliya bace ba, kuma ita samuwar ta wajibi ce bizzat, ba mumkina bace ba ita. Da haka ba ta da me, ita ba ta da illa. Yace fattadaha annahu la yasihu tafsirun nizamul kauni, da haka sai ya bayyana cewa baya inganta a fassara nizamul kauni, tsarin wannan duniyar kaun, illa bil qawli bil intiha'il mumkinat, sai dai da maganan ko faɗin cewa mumkinat duka suna karewa ne ilal wajib li zatihi, zuwa ga wani abu wanda samuwan shi wajibi ne a zatinsa, alqa'im bi nafsihi, kuma wanda yake qa'im bi nafsihi bi haddi zatihi, wato bai ta'allaka, bai dogara da komai da kowa ba, tsoronsa yake. Fa hazihi sura, wannan sura, hiya allati yusahihu hal aqal, ita ce wadda hankali ya inganta ta yadda da ita. Wa ya'udduha khaliyatun anil ishkal, kuma yake lissafa ta cewa ita ba ta ɗauke da kowane irin ishkal. Wa amma suwarul baqiya, amma sauran surorin guda uku da muka ambata, ya ce fa kulluha tastalzimul muhal, dukkanin suna lazimta wani abu wanda yake muhal, wanda ba zai faru ba. Wal mustalzim lil muhal mahal, da abin da kuma zai lazimta mahal to shi ma mahal ne. Duk wani abu wanda lazimin shi zai zama to abin ba zai yi ba, to shi ma me, shi ma ba zai yi ba kenan wannan abu. Burhanul imkan fi zikr al Hakim. To yanzu ya gama magana, ya kawo wujo da adilla aqli, da haka yanzu kuma zai kawo hujjoji burhan da suke da alaka da ayoyin Alkur'ani dangane da wani burhanul imkan. Shin akwai dalilai naqli da suka yi magana akan burhanul imkan? Yace kad ushira fi dhikril Hakim, lalle an yi ishara a cikin Alkur'ani mai girma, zikril Hakim, ila shuquqi burhanul imkan, zuwa ga wasu ɓangarorin burhanul imkan. Fa ila anna haqiqatal mumkin, zuwa cewa tabbas haƙiƙanin mumkin haƙiƙatun muftaqiratun, haƙiƙa ce wacce take muftaqira, mabuƙaciya. La tamliku li nafsiha, ba ta mallaki komai a karan kanta ba, wujudan, a samuwa, wata ba ita take samu kanta samuwa ba, wata haƙƙuƙan, ba kuma take tabbatar da ta haƙƙuƙuwarta ba, wala ayi shay'in akar, ko kuma kowane irin abu da cikin siffofin mumkina da muka ambata. Me ya nuni zuwa ga hakan? Yace ashara bi qaulihi, ya yi ishara shi zikrul Hakim, Alqur'ani mai girma, da faɗin sa: ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah. Dukkanin kun fuqara'u ne, fakirai ne, mabukata ne, zuwa ga Allah, wanda shine mai illa da kowa yake kariya zuwa gare shi. Wallahu huwal ganiyul hamid, Allah shine alganiyu, mawadaci, alhamidu, kuma abun godewa. Wato shi kaɗai ne kaga mustaqil bi zatihi, qa'imun bi nafsihi, wanda kowa yake mai yake tikewa zuwa gare shi, amma banda shi kowa mabukaci ne. Wa misluhu qawluhu ta'ala, qawluhu subhanahu wa annahu, lalle shi Ubangiji, Huwa agna, shine mai wadatarwa, shine mai azurtawa. Wa aqna, shine kuma mai sa qana'a, wadata ta zuci. Wa qawluhu subhanahu, kuma faɗin Ubangiji madaukakin sarki, wallahu al-ganiyyu wa antumul fuqara. Allah shine mawadaci ko mabukata. Duk wa'annan suna ishara zuwa ga cewa kowa faƙiri ne. Wane ne ganiyun? Allah, wanda shine illar da muka ce ana koma gare ta. Wa ila annal mumkin, zuwa kuma cewa mumkin, wa minhul insan, daga cikin mumkin din akwai insan, la yatahaqqaqu bila illatin, bayan da za a yi tabbata ba tare da illa ba. Duk wani mumkin wanda a cikin mumkin din insan yake, tahaqqukun shi dole me ma'al illati ne. Wala takunu illatuhu nafsuhu, sannan bayan za a ce kuma illarsa shine karan kansa, shine da kansa ya samar da kansa, la, bayan za a yi zamanto haka. Yace ashara subhanahu bi qawli, Ubangiji madaukakin sarki ya ishara a cikin faɗin shi, am khuliqu min ghairi shay'in, shin an halicce su ne daga wani abu? Am humul khaliqun, ko kuma su ne masu halittar? Kowa ya san cewa mutum ba shi ke halittar kansa ba. Allah yana ittihad, yana tahaddi. Shin su ne yana gumakan da ake bauta ma, shin su ne masu halittar ko su ma an halicce su daga wani abu ne? Su kansu masu saka gumaka za su ga su suka sun hada daga wasu sinadarai ne suka sassaka su daga gairin wani abu ne. Shine aka ce am khuliqu, shin an halicce su ne min gairi shay, daga wani abu? Am humul khaliqun, ko su ne masu halitta? Ba su ne masu halitta ba.
An kuma khaliqun, wannan su gumakan kenan.
Eh, su gumakan su ne masu halitta ko an halicce su ne su ma daga wani abu daban? Wa ila annal mumkin, zuwa kuma cewa shi mumkin la yasuhu an yakuna khaliqan, ba inda za a yi zamanto shine mahalicci, li mumkin akar, zuwa ga wani mumkin din daban, mumkin a ce kuma shine mahalicin wani mumkin din irinsa, bil asala, amma bil asala a asali uwa za ta iya cewa ita ta haifi me, ta haifi jariri, amma ba bil asala ba ne ba, tabi'i ne. Amma mumkin a ce shi ya haifa, shi ya halicci wani mumkin din daban da a asali, wal istiqlal, kuma bil istiqlal, a karan kanshi ba tare da taimakon gudunmuwar komai ba, ya ce wannan ba zai baya inganta. Wa min dunil istinad ila khaliqin wajibun, ba tare da ya jingina zuwa ga wani mahalicci wanda shi kuma mahaliccin wajib ne ba, tunda shi mumkin ne, mumkin ya halicci mumkin ba tare da ya dogara da wajibi ba, wajibul wujud, ya ce la yasihu zalika. In kaga mumkin ya samar da wani mumkinin, to ba bil istiqlal ba ne ba, kuma ba bil asala ba ne ba, sannan dole me sai ya koma yayi me, ya jingina zuwa ga wanda shi wajib ne, shi ba mumkin ba.
Ya jin.
Ko Annabi Isa da ya ce ya halicci tsuntsu ya busa mishi rai, ai ƙarshe mai cewa bi iznillah, ba bil istiqlal ba ne ba. Ubangiji madaukakin sarki ke cewa am khalaqus samawati wal ard bal la yuqinun, ko kuma sun halicci sammai da ƙasa, bal la yuqinun, Ubangiji su ba sa hankalta. Ijabatun an ishkal. To ga wani ishkal da malam zai ba da amsar shi, samatu shek ya ce qad istashkala alal qawl bil intiha'il mumkinat. Za a iya yin istishkal, za a iya yin ishkali akan magana dangane da cewa intiha'il mumkinat, tikewar dukkan abin da yake mumkin ne, ila illatin, zuwa ga wata illa, kuma wannan illa a ce azaliyatun ce, ba ta da farko, laysa bi ma'alun, kuma ba ma'aluliya bace ba. Za a yi iskal akan wannan kaulin. Ba abin da kuka faɗa ba kenan. Misali sai wani ce ba kun ce dole ne dukkan mumkina da zamanto sun kare zuwa ga wata illa, ita wannan illan na farko azali ce, ba ta da farko, sannan kuma ita ba ma'aluliya bace ba, wato ba abin da ya samar da ita, ba kuka ce ba? To za a iya samun iskal mu ce muku to bi annahu yastaljim taksisul qa'idatul aqliya, kuma kun ce ƙa'ida ce ta hankali ai. To wannan ƙa'ida kenan kun lazumta mata ta keɓanta ne, an taksisin ta mukhassasa ce, ba am bace ba, ba ƙa'ida bace amma tana da mukassis. Fa innal aqla yahkum bi anna shay la yatahaqqaq bila illatin. Domin ai hankali ya hukunta ƙa'ida aqliya, amma duk wani abu babu yanda za a yi ya tahaqqaqu sai da me? Sai da illa. To ku kuma sai kuka ce mu yadda ga wani abu ya tahaqqaqu kuma ba shi da illa.
Wato kuma kun saba ma hankali.
Yawa, kun saba. Ko kuna so ku ce kas ce wannan ka'ida ta guda kuce ai mana ita kas ce yawwa, eh, kawai mukassasa ce, ba ta fita daga cikin wannan ka'idar kulliya din wacce hankali ya yarda cewa komai dole sai yana da illa.
Keɓantacciya ce.
Shi ke da mai da kuma sai to ya aka kuma kuke so mu yarda da wannan, shi kuma kun ci shi kuma ba shi da illa, kun saba ka'ida.
Sahih.
Shine samati shaka yake cewa wal jawab innal qa'idatal aqliya, ita ka'ida wannan ta hankali, taktassu bil mawjudatil imkani, eh, ka'ida ce kulliya, amma ta keɓanta ne ga me?
Na'am.
Mawjudatil imkaniya, mumkin kawai. Shi sa tun farko kar ka faɗa wannan shi maka kassama maka me mawjudat.
وجود صحيح. وجوب والحدوث
Aha. To wannan ka'ida da kake magana a kanta ta keɓanta ne kurin ga me? Imkaniya, mawjudatul imkaniya, wato mumkinul wujud, allati la taktadi fi zatiha wujudan wala adaman, wacce mumkin din da a zatinta ba ta iya samar da samuwa ko rashi, ba ta iya samar da kanta a karan kanta, ba ta kuma iya rasar da kanta a karan kanta. Izal haja ilal illa, iz alhajatu ilal illa, da haka buƙatuwa take zuwa ga me? Zuwa ga illa. Buƙatuwar ta zuwa ga illa laysat min kasa'isil mawjud bima huwa mawjud, ba kurin ta keɓanta ba ne ga cewa a matsayinta na mawjud ka mawjud ba, bal hiya min kasa'isil mawjudil mumkin. La, wannan wata siffa ce take ɓanci me duk wani abu wanda yake mumkin ne, cewa bai iya samar da kanshi kuma bai iya rasar da kansa. Fa innahu haisu la yaktadi fi haddi zatihi alwujud wal adam, to ta fuskar da baya iya hukuntawa a karan kanshi samuwa ko rashi, la budda lahu min illatin tujiduhu, da haka dole ne a zamanto akwai illa mai samar da shi. Wa yajibu intihau amrul ijad, sannan kuma dole ya kasanto al'amarin ijad, samuwar, ya tike ila ma yakunu alwujud ainu zati, zuwa ga abin da shi samuwar shi shine ainihin zatinsa.
Na'am.
Wala yahtaju ila ghairi, shi bai buƙata zuwa ga waninsa. Lima taqaddama min iqamatil burhan, na abin da ya gabata daga cikin hujja da muka gabatar na me? Na
امتناع التسلسل.
imtina'i tasalsul da daur da shauransu. Yace fal ishtibahu, ishtibahin da mai wannan iskal din ya samu, nasha'a min al gafla, ya samu ne, ya haifi ne, ya faru ne daga rafkanwa, gafalar da ya samu, an wajhil hajati ila illa, na fuskar buƙatuwar illa. Ta wace fuska ce ake buƙatuwar illa? Wa huwa al imkan lal wujud, shine a mumkinat ba al wujud ba.
وجوب نعم.
Shi Ubangiji wajib ne, ba mumkin ba ne, da haka ya fita daga cikin wannan ka'ida kwata-kwata me ba ta shafe shi ba.
Ba ta da.
Da haka shi ya zamanto illa ne ba ma'alul ba, kuma illiyatuhu ba ta da illa, illarsa tana cikin me? Ita ce zatinsa, zatinsa shine shi, saboda shi ba shi daga cikin idar ɗin da ya siffanta da wa'annan siffofin na me? Na mumkinat. Albabu Thani fi tauhid wa marahilihi.
Na'am.
Babi na biyu zai magana akan tauhidi da marahil, matakansa. Yace yahtallu tauhid al-makan al-ulya fi shara'i samawiyya. Tauhidi yana da wani matsayi mai girman gaske a shari'ar musulunci.
Ƙwarai.
Fa kana awwalu kalimatin fi tablighir rusul, ita ce magana ta farko a wurin isar da saƙon manzanni.
Sallah.
Ad-da'watu ila tauhid shine mai kiransu zuwa ga tauhidi kadai ta Allah. Wa rafadu sanawiyya wa shirk, da kore bautan gumaka da kuma shirka. Ya ƙoli subhanahu, Ubangiji na faɗa, wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasula. Lalle mun ta a cikin kowace al'umma mun ta musu da me? Manzo. Me manzon yake ce musu? Ani ibudullaha, ku bauta ma Allah, wajtanibu taguta, ku guji duk abin da yake ba Allah ba. Faminhum man hadallah, daga cikin su akwai waɗanda Allah ya shiryar da su, wa minhum man haqqat alaihi dalala, a cikin su akwai wanda bata ya hau kansu.
Allah ya ce fasiru fil ardi, ku yi tafiya a doron ƙasa, fanzuru, ku yi duba, ku yi la'akari, ku kula, kaifa kana aqibatul mukazzibi, ya ƙarshen masu ƙaryata Ubangiji ya kasance. Malam ya ce wali ajali zalika, saboda wannan yajibu alal ilahi, wajibi ne akan mai tauhidi, at-tarkizu ala mas'alati tauhid, lalle ya ba da muhimmanci akan mas'alar tauhidi, aksar min gairiha, sama da muhimmancin da ke ba akan duk wata mas'ala wacce ba ta tauhidi ba. Wastifa'ul kalamu fihi, ya ce tattaro magana da yin magana akan wannan tauhidi din, ya ce mawqufun ala albahas, zai tsaye akan yin bincike haula ahammil marahil, akan wasu matakai masu mahimmanci, marahilin tauhid, matakan shi tauhidi din. Wayannan matakan masu mahimmanci su ne mai wahiya at-tauhid fi zat, kadaita Allah a zati, tauhid fi sifat, at-tauhid fil khaliqiyya, at-tauhid fil rububiyya, at-tauhid fil ibada. Yace wa ilayka dirasatul mawadil mutaqaddima, duk zai magana akan wannan dirasa din. Muna lokaci ko? Eh. Al-fasl al-awwal, fasali na farko shine sai ɗauki na farko ya ce at-tauhid fi zat, kadaita Allah a zatinsa. Me yake nufi? Yace ya'ani bit tauhid fi zati amra, abin nufi kadaita Allah a zatinsa al'amura ne guda biyu.
Na'am.
In aka ce a kadaita Allah a zatinsa, to abu biyu ake so mutum ya kalla. Al'awwal, abu na farko shine me? Anna zatahu subhanahu basitun, cewa zatin Ubangiji basit ne, la juz'u laha, bai da juz'i. Basit shine abin da la ya tajazza, bayan da za a kasa shi. Ban ba kaman ban san ya za a ce mishi da Hausa ba.
Kawai da za ta
Basit kenan, ba shi da wani, ba shi da ba murakkab ba ne ba.
Ba a tattara shi.
Abubuwa da yawa za ka samu sun haɗe ne daga wasu abubuwa mutarakkibai ne. Da abin da yake murakkab, wato basit kishe shi shine me a muƙabilin murakkab.
Na'am.
To Allah basit ne ba gair murakkab ba, murakkab ba ne ba.
غير مركب.
Shine la juzu Allah. Wannan shine me abin da zaka fara al'amari na farko ame at-tauhid fi zat, ka yadda cewa shi basitun ne ba murakkab ba, ba shi da ajza. Wasani, abu na biyu, anna zatahu ta'ala mutafarridan, cewa zatin Ubangiji madaukakin sarki yayi tafarrudi, ya kadaita, ya ɗayantaka, shine tafarrud, ya zama shi shi kadai. Laisa lahu mithl wala nadhir, ba shi da misali, ba shi da nazir. Me bambancin misl da nazir?
مثل كمان تشبيه.
Tashbih bi maza?
Kamar a ce
Yaushe ake amfani da a ce misl kaza ko naziru kaza? Zai taimaka maka sosai a bahas.
misal kaza.
Wani lokaci za ga malamai suna rubutu kwaltai, ana karanta, in za a ba sai a ce mislu, sai a kawo misali. Wani lokaci kuma ana sai a ce nazir, sai a kawo misali. Me bambanci?
Nazir dai kamar kishiyanta.
Da nazir da misl nafsul ma'ana, nafsul ma'ana.
Shi nazir dama an fara yin magana abu sai aka ce nazir, wato irin wannan shi abun wanda ya bayanin shi gabata. Amma misal yanzu ne za a iya kawo abun ba a yi bayanin shi ba. Ban san ko ka fahimta. Misali dama kamar na yi bayani kaza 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 kaza, to yanzu ina so in ƙara ɗora bayani na akan wannan bayanin da ya wuce. To ba buƙatar kuma sai na koma na ƙara maka misali in ce misalin abin da ya gabata shine nazir. Dama an ɗora magana ne akan bayanin da ya gabata, amma misali yanzu ne za a iya kawo shi.
Kaɗan kusa, kaɗan kusa kaɗan.
جيد.
Ai na Dakta.
Kaɗan kusa kaɗan. Idan ka ji an ce nazir, idan kana magana akan abu, kana magana akan abu, kana so ka ba da misali. To idan misalin da zaka ambata jinsin abin da kake magana ne, daga irin jinsinsa ne zaka ba da misali da shi.
To shi sai ka ce me? Sai ka ce nazir. A rubutu kuskure ne ka ce mislu. Misali kana magana akan dabbobi, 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 kuma su kana suka bada misali, amma misalin da zaka bayar kuma ba dabba bace bai ta kuma. To sai ka ce me? Sai ka ce misl. Idan misalin ba irin jinsin da kake magana bane akai zaka bayar.
Da kake
Zaka buga misali wajen abin da kake magana. Idan amma irin jinsin ne, to sai ka ce me? Sai ka ce nazir. Ka gane formula? Misalin zaka ɗabbaka, zaka kalla idan yayi daidai da nafsin abin da kake magana, to nazir ce tafi dacewa.
Kamar misali ina magana kan misali wannan kofin da abin, yani abin da yake banta da shi.
Sai zaka ba da misali.
Sai zan ba da misali sai in ce irin kofin kaza.
To idan Idan misalin zaka bayar ya fita daga jinsin su, sai dai ka ce me?
Misali.
Misal. Amma in misalin zaka bayar shi ma yana cikin jinsin ne.
Jinsin kofin da nake magana, sai in ce nazir.
Eh, sai ka ce nazir kaza. Amma ka ce nazir kuma sai ka bada misali da abin man shafawa. Wani lokacin wani abu yana kama da wani abu jinsin su guda. Wani lokacin ana samun wani abu ya kama da wani abu amma ba jinsin su guda ba. To yanzu zaka bada misalin abin da yake ba jinsin sa bane ba, sai ka ce misal. In zaka bada misali a yayi kama da shi amma irin jinsin sa ne dama, nazir. To Allah bai da nazir, bai da me, bai da misal. Wato a wajen abin da ba shi ba, babu mai kama da shi. A wanda yake irin shi kaddarawa in akwai shi ma me babu irinsa. Shine laysa lahu mithl wala nazir. Wa qad yu'abbar anil awwal, ana abbara, ana faɗan shi wannan na farko ɗin wanda muka ce yarda da cewa Ubangiji zatinsa basidun ne ba murakkab ba, shi ake ce mai bi ahdiyati zat, kaɗaita zati. Zamanto shi kaɗai ne jal muke ce mishi a Hausa, ko tal ko kwal. Wa anis thani, shi kuma na biyu shine na biyu shi kuma shine me? Shine kasancewa shi ba shi da misl, ba shi da nazir, zatinsa mutafarrad ya kaɗaita. Shi kuma ana sana abbara shi da me? Bi wahadiyatihi, wahadiyati zat, cewa zatin shi ya ɗayantu. In ka ce zatin Allah ya ɗayantu, kana nufin ba wani abu da ya kama da irin zatinsa.
Yani ba na biyansa. Ba na biyansa.
Babu wani abu wanda yake misluhu au naziruhu, shine mai ɗayantukar Allah a zati. A hadiyarsa fa, a hadiyarsa kuma shine yarda da cewa zatin nan nashi da muka ce ba shi da misil, ba shi da nazir, shi kuma mai basidun ne, gairar murakkab. Yace wa fi suratul tauhid isharatun ila hadainil ma'anayn. Yace a cikin suratul tauhid akwai ayoyin da suka ishara zuwa ga waɗannan ma'anonin guda biyu da muka yi magana. Fa qawluhu ta'ala, faɗan Allah madaukakin sarki, qul huwallahu ahadun, kace musu Allah ahad ne. Isharatun ila al-ma'ana al-awwal, ishara ne zuwa ga ma'anar farko cewa Allah basidun ne ba murakkab ba, shine ahadiyya ta Allah. Wa qawluhu ta'ala, faɗin Ubangiji kuma, walam yakul lahu kufuwan ahadun, bai da wani kufu'i, wani shariki, Nazir, mithil, ko ƙwaya ɗaya.
Nazir.
Yace isharatun ila ma'anar thani, shi kuma ita kuma wannan aya tana nuni, tana ishara zuwa ga me ma'ana ta biyu da muka ambata. Sai samahatu shi yake cewa al-burhanu ala basatati zatihi ta'ala. Yanzu mu kawo hujjoji, burhan, dalili akan basatati zatihi ta'ala. Ba mun ce zatin Allah basidun bane? To meye dalili akan basadar zatin Allah? Ala basadati zatihi ta'ala, ina dalili? Sai ce i'lam anna tarkib ala aqsam, kamar yadda muka ce dama basit a muqabilin murakkab, da haka bare ya kassama maka murakkab sai ka fi gane ba. I'lam anna tarkib ala aqsam, ka sani cewa tarkibi yana da kashe-kashe. Kashin farko shine at-tarkibu min al-ajza'il aqliya, tarkibin da hankali ne a ƙwaƙwalwa kurin yake haɗuwa, abin da yake murakkab ne, Amma tarkibin shi akali ne, zihini, a ƙwaƙwalwa kurin yake fakat. Kal jins wal fasal. In ka ce haiwan, duka a ƙwaƙwalwa ne, za ka iya kasama shi ila jins da fasal. Wannan taksimatul aqliya ne. To akwai muna da tarkibi, wani lokacin tarkibi yana iya zama to fil aqal kawai, fil zihin. Shi suke cewa me? Ajza'ul aqliya, tarkib min ajza'il aqliya. Wani abu ne murakkab ya haɗu, amma haɗuwarsa kurin aqali ce. Fil kharij babu wani abu wannan. Ba wani abu murakkab a waje sunan shi jinsi ko fasal. Akwai fasal a waje?
Kamar misali kaga ai aljins muka ɗauka kamar insan, kaga jins ta tafi anwa misali zan ɗauka alfasal ɗin shi kamar dahik.
Akwai dahik a waje? Nuna mun da ina ka taɓa ganin dahik a waje?
Eh, babu.
Shi ne ake zance. Duka ƙwaƙwalwa yake. Dukkan fasal fi zihin ne, babu wani abu fil kharij fasal, babu wani abu fil kharij jins. Kuma wayannan jins da fasal ɗin su ne suka yi tarkibi suka ba da mai insan. Shi ma insan kuma kasance shi murakkab, shi ma zihini ne, aql. Ba wani abu a waje za a ce mai wannan sunan shi insan, sai dai afradul insan. Jayyid. Tarkibi na farko kenan wanda a iya ƙwaƙwalwa yake, aqli. Tarkibi na biyu shine at-tarkibu minha wa min al-ajza, ay min al-aqliya wa min ajza'il kharijiyya. At-tarkibu minha ay at-tarkibu min ajza'il aqliya wa min al-ajza'il kharijiyya. Wani lokacin tarkibin kuma zai zamanto a lokaci guda aqali ne, sannan kuma a lokaci guda khariji. Na farko fakat aqli ne, babu shi fil kharij. Wani lokaci kuma tarkibi zamanto aqli kuma khariji. Ƙwaƙwalwa za ta suranta shi ka kasama shi fi zihin, sannan kuma zai ta haƙaƙo me fil kharij. Sai ba da misali kamar me ya ce kalmadda, kamar madda, abin da yake imtidadi yake ci gaba, shi suke cewa madda. Asal shay, duk wani abu farkon abin da daga shi ya faru shine ake cewa maddatuhu, asluhu. Kaga ƙwaƙwalwa taksimin shi zai zamanto akali, sannan zai faru mai fil kharij. Wasura, sai kuma sura shine shakal ɗin abu ko hai'ar shi wacce take mayyaze shi daga wannan abun. Surar wannan abun ta sha bamban da surar wannan, surar wannan ta sha bamban da wannan sura, hai'a da take mayyaze abubuwa.
Yani ita wannan sura za ta iya zama
Ita ma zihini kuma fil kharij zaka iya cewa wannan surar wannan fil kharij da wannan surar fil kharij sun bambanta. Ham zihini ham fil kharij mawjuda. Wal ajza'ul unsuriya, da kuma ajza'ul unsuriya da muke da su na fizi kimiya'i, ƙwayoyin halitta, sinadarai, kamar mu ce ruwa murakkab ne daga me? Unsurul hydrogen wal oxygen, ire-iren wa'annan anasir din su ake cewa me? Ajza'ul unsuriya. Zaka same su akali, sannan fil kharij mawjud. A ce maka wannan gashi fil kharij shine oxygen, shine hydrogen, shine neutron, shine wane ne, wayannan anasir din. To tarkibi na biyu kenan wanda zai iya zama zihni, aqli kuma kharij. Tarkibi na uku, at-tarkib min al-ajza'il miqdariya, shine tarkibi daga abubuwan da suke shi kuma miqdar ɗin shi juz'i ne na me? Taqdiri, haddi, iyaka. Yace ka ajza'il khat, kaman juz'in khat, zane, wannan zanen daga nan zuwa nan ya haddinsa yake, khat. Wasaɗahi ko farfajiya, a ce wannan farfajiya ya miƙidarin wace daga nan zuwa nan ya wace iyaka take da shi, menene miƙidarin wannan saɗahi ɗin, wannan farfajiya ɗin. So zai imto murakkab ne daga me? Daga takdir, shi sa suke ce mishi miƙidari. Wal mudda'a anna zatahu ta'ala basitun, abinda ake da'awa Cewa zatin Ubangiji madaukakin sarki basitun ne, laysa bi murakkab, ba murakkab ba ne, min al ajza'il mutlaq, daga ajza'il mutlaqa. Wato zatin Allah, tunda mun kasama maka murakkab, to shi zatin Allah diye baya cikin wayannan taqsimat din guda uku. Shi sai zaman to me shine ma'anar shi basidi ne, domin zatin Allah zaka iya sawwara shi, wato ainihin fi zihin, juz'in shi zaka iya rakkaba shi fi zihin aqali, ballantana aqali fil kharij ko kuma miqdar, duk ya fita daga cikin wannan taqsimat din. Dan haka ma'anan cewa zatin Allah basidi ne shine fitarsa daga cikin me, daga cikin taqsimatul murakkab. To me dalili akan wannan cewa Allah ba murakkab ba ne ba? Kuna ta faɗa. Yace wa dalilu ala annahu laysa murakkaban, hujja ko dalili akan cewa Ubangiji ba murakkaban ba ne, bai tarkibi, bai haɗu da wani abu ba, min al ajza'il kharijiyya, daga awon suke khariji, wal miqdari ya ko awon suke na miqdar, annahu subhanahu, cewa shi Ubangiji madaukin sarki munazzihun anil jismi, ya tsarkaka daga gangar jiki, wal madda, ya tsarkaka daga madda asal shay, kama sayufika al-bahs anhu fi sifati salbiya, kamar yadda bayanin haka cikakke zai zo maka a siffofi salbiya da za mu yi magana a nan gaba. Amma da yanzu kamar baka amsa ne a dunkule, ya aka yi ba warka saboda shi ba jiki ba ne ba, jiki kuma shi ne ke ɗaukar mai tarkibi, kuma shi ba madda ba ne ba, madda ita ke ɗaukar tarkibi, domin daga wannan asalin na farko tana imtidadi, shi zama ake ce mata madda, tana ci gaba, tana hauhawa. Shi kuma Allah ba madda ba ne ba, ba wani abu wanda a ce wannan abin shine farko ya riƙa hauhawa ya zama me, ya zama Allah. Sannan kuma shi ba jiki ba ne ba, da abin da kuma yake ba jiki ba kuma ba madda ba, to lazim ya zama to me, basit, ba yadda za a zama to murakkab. Tunda bai zama to murakkab ba, yastalzim kaunuhu basitan. Wal burhanu ala admi kaunihi murakkab, ya ce dalili akan kasancewar shi ba murakkab ba ne ba, min al ajza al aqliya, daga abubuwan da suke juz'ai na hankali. Wancan ya kawo me isa ya zamanto ba murakkab ba ne daga ajza'ul kharijiyya da kuma miqdariya. To kuma me dalili akan cewa kuma ba za a iya tarkibin shi aqli ba? Sai ya ce to kuma ga dalilin su kuma, huwa anna wajibal wujud, cewa wajibul wujud bizat la mahiyata lahu, shi ba shi da mahiya, ba ka cewa ya yake bi ma'anan ma huwa. Wa ma la mahiyata lahu, duk abin da kuma ba shi da mahiya ba a ci mishi da shi ma huwa, laysa lahul ajza'ul aqliya, to hankali ba shi yadda za a iya samu mishi da juz'i. Domin yaushe ne hankali yake suranta abu? Daga lokacin da hankali ya iya tambayar abu. Amma abin da hankali ya la yus'al anhu, to kuma ta za a iya jazza'a shi. Wa ma la mahiyata lahu laysa lahu al-ajza, da abin da ba shi da mahiya, to ko babu yadda za a samu mai ajza'ul aqliya allati hiya al-jins wal fasl, wanda su ne al-jins wal fasl. Wannan talikin
Idan muna da lokaci mu tafi wannan talikin.
Eh, shine ce kila wani ya samu ishtibahi, mahiya tana ɗaukan ma'anoni guda biyu. Shine sai ya ce innal mahiya tutlaq ala ma'anayin, ita mahiya ɗin nan ana ɗabbaka ta akan ma'anoni guda biyu, tana ɗaukan ma'anoni ɗayan biyu. Ahaduhuma, ɗaya daga cikin ma'anonin da mahiya take ɗauka shine ma yuqali fi jawabi ma, abin da ake faɗa wajen ba da amsar ma. In ka ce ma kaza, to amsar da zaka bayar ita ake cewa me? Mahiya.
Ma.
Eh, jawabin ma shine me? Sai a ce mishi mahiya. Amma ma haƙiƙiya, wa yu'abbar anha bizat wal haqiqa aidan, ana kuma kiranta zati ko kuma haƙiƙa. Me haƙiƙanin wannan abin, wannan kofin, me haƙiƙanin sa? Amsar da zaka bayar, jawabin da zaka bayar akan wannan tambayar ta ma ta haƙiƙa, ita ake cewa me? Mahiyar wannan abin kenan. Ma huwal insan, me haƙiƙanin ɗan adam? To amsar da za ta bi ita ce me? Ita ce mahiyarsa. An gane? Wasanihima, Ma'ana ta biyu da ake da mahiya take ɗauka shine ma yakunu bihi shay huwa huwa bil fi'l, abinda abu ya kasance shine shi a zahirinsa bil fi'l, yanda ya kasance wannan kofin, yanda ya kasance yanzu a hankali yanda yake shine sai a ce ma mahiyarsa, mahiyatuhu a yanda yake yanzu bil fi'l. Wannan plus ɗin yanzu a yanda yake mahiyarsa yanzu shine me bil fi'l, shi ma sai mu ce shi ma ana ce mishi me mahiya, ai hawiyatuhu, identity ɗinsa, ya zaka gane shi, hawiyarsu.
Na'am.
Wato wani lokacin mahiya tana ɗaukar ma'anar alhawiyya.
Ko mu ce shakali ya
Nafsu shay, shakali, shi wani abin da shakali ake gane shi, wani abin ba da shakali ba, shi sai kawo hawiyya, identity.
Abin da ake gane shi da shi.
Eh, wanda da kaga aka ce wannan abu kaza ne, mahiyatuhu. Sai ce to wal muradu min nafil mahiyya, abinda muke nufi da korewa Allah mahiyya anhu subhanahu wa huwa al ma'ana al awwal. Karka tafi ma'ana ta biyu, ma'anar farko muke nufi. Wato menene haƙiƙanin Allah?
Babu wannan.
Akwai wannan jawabin?
La.
Babu. To tunda ba shi da wannan, babu wannan amsar, shi sa muke cewa ba shi da mahiyya da wannan ma'anar. So da babu wata amsa da zaka iya bayarwa a lokacin da aka tambayi ma huwa Allah, kuma ma haƙiƙiya, ba bayaniya ba. In bayaniya ce alkur'ani ta faɗa huwa Allahu allazi khalaqa sab'a samawati wal arda huwa allazi kaza kaza, ai ta faɗa, ta bayani ce. Amma haƙiƙa akwai wani jawabi da za a samu akan wannan? Babu wannan jawabin na haƙiƙanin Allah. Shi yasa muka ce ba shi da me, ba shi da mahiya. Wadai?
Wada.
Jayyid. Wal wajhu fi intifa'il mahiyyati anhu ta'ala bi hadha al ma'ana, ya ce fuskar korewa Ubangiji mahiya subhanahu ta'ala da wannan ma'anar, wa annal mahiyata min hais hiya hiya, shine kasancewar mahiya, kasancewar ta a matsayin mahiya ita ce mahiyarsa da muka ambata. Jawab ma ya fi jawabi ma alhaqiqiyya ma qata'un nazar an gairiya, ba tare da kallon wata ma'ana ba. Mutasawiyatun nisba ila wujud wal adam, wata ke samuwarta da kuma rashinta, wujud da adam ɗinta mutasawi, nisba ɗinsu mutasawi ne. Fa kullu mahiyatun min haisu hiya, duk wata mahiya ta fuskar kasancewarta a matsayin mahiya ta ƙone mumkina, to wannan mahiyar mumkina ce. Matukar za ka iya faɗan haƙiƙanin abu, to wannan haƙiƙan mumkin ne. Fa ma laysa bi mumkin la mahiyat lahu. Duk abin da ba mumkin ba kuwa, to ba zai ka samu mahiyan shi ba, ba za ka iya faɗan haƙiƙanin shi ba, tun dama shi ba mumkin ba ne ba. Me isa akalan, me isa wannan ba zai yi ba? Wallahu ta'ala bima annahu wajibul wujud bizat, Ubangiji madaukakin sarki kasancewar shi wajibul wujud ne bizat, samuwar shi wajibi ce kuma samuwa ta zatin shi, la yakuna mumkinan bizat, baya kasancewa mumkin bizat. Na abubuwa da sun zama mumkinat bizat, a zatin su mumkin ne a same su, kamar dan adam mumkin ne bizat, amma Allah shi ba mumkin ba ne ba, shi wajib ne bizat. Da haka tunda ba mumkin ne bizat ba, fala mahiyata lahu, ba shi da mahiya. Ba wani jawabi da zaka bayar akan haƙiƙanin ma huwa Allah. Me yasa ba za a yi samun amsa ba? Shi nake so mu rufe da shi, sai mu kwana nan. Dalail wahdaniyatuhu. Me yasa ba za a yi samun haƙiƙanin amsa ba?
Saboda shi basit.
Eh, me yasa ba za a yi samun basit ba? Bayani akan haƙiƙanin basit. Yanzu ba mun yi maganin haƙiƙanin basit shine abin da yake gairu murakkab, shine haƙiƙanin basit.
Saboda shi ba jisan ba ne
La nazir lahu.
Kusan kusan. Saboda jawabin wane ne ya za a yi hankali ba zai karɓa a ce mumkin shine zai bayanin me wajib ba.
Na'am.
Ka fahimta?
Na'am.
A ce mumkin wujud shine zai faɗi haƙiƙanin wajibul wujud. Kaif?
Ba zai iya.
Ba zai iya ba. Kaman na farko mumkinin wujud mahadud ne, wajibul wujud gair mahadud. Ta za a yi mahadud ya iya bayanin, ya iya idrakin gair mahadud?
Gaskiya.
Ta Ta ya abin da yake da farko zai iya bayanin haƙiƙanin abin da ba shi da farko? Ta ya abin da yake ƙarewa zai iya bayanin abin da baya ƙarewa? Shi sa babu yadda za a iya samun mai jawabi akan haƙiƙanin mai Ubangiji, shi kaɗai ne zai iya faɗa haƙiƙaninsa kuma bai faɗa ba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.
اللهم
Salli ala Muhammad wa alihi.